Fa da zafi zafinta yau ƙasar Ethiopia sun yi abin da ƙasar Najeriya ta kasa yi. Ma'ana sun karya record a faɗin duniya, kuma sannan sun karya record a Afirka baki ɗaya. Domin a yau ne suka buɗe dam ɗin da aka kwasa sama da shekara 14 ana ginawa, wanda shine dam da ya fi kowane dam girma a Afirka. Ya magana dam ɗin Mambila, ya magana ɗin dam ɗin ina ce? Mu da 'yan Najeriya sai dai mu zama 'yan kallo. To kun san meye babban abin farin cikin ga wannan dam ɗin? Zai ba wa ƙasar Ethiopia baki ɗayan ta wutar lantarki, har ma ishe su siyarwa da maƙota. Wannan dam ɗin zai ba da ƙarfin wuta 5150 megawatts, sannan an kashe kimanin dala biliyan 5 wajen kammala wannan gini. An yi amfani da kimanin 10.7 million cubic meters na kankare, sannan kimanin ma'aikata 25,000 ne suka haɗa aka gina wannan dam ɗin. Kamar da na gaya muku, an fara gina shi ne tun a shekarar 2011, kuma yau ɗin nan aka buɗe shi. Nan sannan ana tsaka da aikin ne, kamar da gani siminti ko gani kafin a fara gina shi. Ta tsaye yana da tsawon 145 meters, a kwance kuma yana da tafiyar, ko in ce tsawon tafiyar 2 kilometers. Wannan dam ɗin fa ya kasance ɗaya daga cikin dams mafiya girma guda 20 da muke da su a duniya. Shi ma kun ga ya shiga cikin sahu, shi sa na ce muku ya karya record ɗin duniya baki ɗaya. To bari an ƙarasa wajen da ba kwa so in je ɗin. To dole mu je, labari ne. Tun kafin a fara gina wannan dam ɗin har izuwa yanzu ana ɗan ƙaramin yaƙi a kan shi. Domin wannan dam ɗin fa ruwan daga kogin Nil ya taho. Kuma River Nile ya taho daga Uganda, ya bi ta Sudan, ya raɓi Ethiopia, sannan ya jafi Egypt. Ita kuma ƙasar Ethiopia ta tara wannan ruwa fa ta yi dam da shi. Wanda hakan bai yi wa ƙasar Egypt da kuma Sudan daɗi ba, domin sun ce an rage musu ruwa, kuma har yanzu ana ɗan ƙaramin yaƙi akan wannan dam ɗin. Na yi cikakken bidiyo inda nake bayani yadda asalin faɗan ya samo asali, zan yi muku posting ɗin shi a story na ku gani. Dan kuma kuna kallo na ta YouTube ko ta ina ne, zan saka muku complete video ɗin ku gani na tsohon. Allah ya sa mu dace.